Wayewa ko Iskanci, kashi na 7. A ɗan yatsune James Baby ta kalli yarinyar ta ce, "Je ki wanka." "To" kawai ta ce, sannan ta ajiye jakarta ta shiga bathroom ɗin. Ba jimawa ta fito da ɗaurin gaba da tawul, sai wani karairaya take. James Baby kallonta kawai take. Kafin ta ƙaraso ta saki tawul ɗin ya faɗi ƙasa. Ai kuwa komai na jikinta ya bayyana. Kallonta James Baby ta shiga yi daga sama har ƙasa. A yanzu kam ta yaba, ba laifi. Breast ɗin nata irin madaidaitan nan ne, ga kuma gidan daɗinta ya sha aski, ya yi sumul-sumul da shi. Tana zuwa ta janye tawul ɗin da ke jikin James Baby, ta fara shafa ta ta ko'ina. Tana jin ta bata tanka mata ba, duk da yanayinta ya fara sauyawa. Yarinyar ta kai bakinta saitin kunnen James Baby, cikin raɗa ta ce, "Ko ban miki ba ne, uwar ɗakina?" Ta faɗa tana matsa nonuwan James sosai. Wata ajiyar zuciya James Baby ta sauke tare da finciko ta ta danne ta, tana aika mata sumbata ta ko'ina. Nonuwanta ta damƙa ta fara sha a yunwace. Ganin haka ita ma yarinyar ta ci gaba da shafar ta. Nan fa suka shiga shauƙin juna. Sun ɗauki lokaci sosai suna ta abubuwa kala-kala. Da dabara yarinyar ta buɗe jakarta, ta fito da wani abu ta feshe James Baby da shi. Kankace me, har ta fara ganin dishi-dishi, can kuma sai ta daina jin komai. Isha kuwa bayan ta karɓo saƙon Anty Nusi gida ta dawo, ta sake yin wanka ta sa ƙananun kaya, kayan kan ba ƙaramin kyau suka mata ba, ta sa wani shu'umin turare mai daɗin ƙamshi, ta kalli kanta a mirror tare da jujjuyawa, sai ga kiran Samir ya shigo. Ƙin ɗauka ta yi tare da fita gidan bayan ta kulle shi. Napep ta samu ta gaya masa inda zai kai ta. Ko da ta je kulob ɗin bata ga alamun ana shagali ba. A ranta ta ce, "Kenan mai Napep ɗin nan yaudara ta yayi?" Haka ta fito bata ma san inda za ta ba. Ga dare yana yi wajen 9 saura. Tana nan tsaye ta rasa abin yi. Ta ciro wayarta ta fara neman wata lamba. Ƙawarta ta kira Fati bayan sun gaisa. Ta ce, "Wai ni kan Fati, ya sunan kulob ɗin nan da Sakina ta yi birthday party ɗinta?" Ta cikin wayar Fati ta ce, "Ivory, amma lafiya?" Isha ta ce, "Lafiya lau, na gode," tare da katse kiran. Lokacin da take wayan ta lura da wani tsaye ɗan nesa da ita yana ta kallonta. Ganin bai ƙaraso gunta ba ya sa bata tsorata ba. Bayan ta gama wayar ya ƙaraso wajenta yana, "Sannu fa." Ƙoƙarin barin wajen take tana tafiya yana binta. Sake mata magana ya yi ta banza da shi. Ta ci gaba da tafiya abinta. Ji ta ya daina binta a baya. A ranta ta ce, "Ɗan wahala." Can sai ta ga an sha gabanta da mota. Cak ta tsaya ranta a ɓace. Murfin motan ya buɗe ya fito. Ta ga still dai gayan da ke bin ta ne ɗazu. Inda take tsaye ya zo sannan ya ce, "Haba ke kuwa kyakkyawa, ya kike wahalar da ni haka? Yi haƙuri ki bani dama na kai ki duk inda kike so, daga nan har zuwa bangon duniya." Shiru ta mishi tana kallon shi bata ce komai ba. Ya ci gaba da cewa, "Na san tunanin da kike, baƙo irina ta ya za ki yarda da shi? Haka ne?" Ya ƙura mata ido yana jiran amsarta. Abin da ta mishi ne ya matuƙar bashi mamaki. Maganan kurame ta fara mishi tana nuni da hannu. A ɗan razana ya ja baya yana kallon Isha cike da mamaki. Ita kuwa bata daina maganan kuramen ba. Ganin ya tsorata da ita har ɗan ƙara takowa ta inda yake. Ai bai bari ta ƙaraso ba ya koma cikin mota da sauri tare da yin ribas ya fece. Dariya ce ta kusa ƙwacewa Isha, ta ce, "Ɗan jagaliya, ni za ka yi wa iskanci?" Kana ta ƙarasa bakin hanya. Mai Napep ta tsaida ta ce ya kai ta Ivory Club. Ya gaya mata kuɗinta ta ce mu je. A ɓangaren James Baby kuwa, ko da ta dawo hayyacinta bata ga yarinyar nan ba. Ta duba wayar ta bata ganta ba, haka ma jakarta. Abin da ya faru ne ya dawo mata, kuma ta fahimci abin da ya faru. Wato yarinyar nan ɓarauniya ce kenan. Dama ita tun fari bata mata ba. Murmushi kawai ta ta tashi ta shiga wanka. Bayan ta fito ta tsane jikinta, sannan ta mayar da kayanta ta fito tare da barin hotel ɗin. Direct gida ta wuce, ko da ta je dare ya yi. Gateman ya buɗe mata ta shiga yana, "Sannu da zuwa, Hajiya." Bata tanka mishi ba ta wuce abinta. Bayan ta yi parking ta fito ta wuce part ɗinta. Kwamfutar ta ta ɗauko ta kunna, sannan ta shiga Gmail ɗinta ta ɗauko wata namba, ta rubuta ta a ƙaramar takarda. Landline ɗinta ta janyo tare da kiran namban. Bata jima tana ringing ba aka ɗauka. A ɗan tsorace aka ce, "Hello." Ta ce, "Uncle, ina wuni?" Ya ce, "Lafiya lau, lafiya dai ko? Na ga da landline ɗin gidanku kika kira ni."
Ta ce, "Uncle, wata ɓarauniya ce ta sace min wayata da jakata. Da me da me ake buƙata don a samo min ita?" DSP Ali da ke kwance ya tashi zaune, ya ce, "Subhanallahi, garin yaya?" Ta ce, "Uncle, yanzu ba lokacin bincike ba ne." Ya ce, "To ki turo min Gmail ɗinki da ke kan wayar da kuma lambobin layin da ke cikin wayar." Ta ce, "To uncle, zan turo ma ta Gmail ɗinka don ba waya yanzu a hannuna. Gobe nake so zan je na yi welcome back." Ya ce, "Ba damuwa, Allah ya kyauta gaba." Ta ce, "Amin uncle." Har za ta sauke layin sai kuma ta ce, "Uncle, zan turo ma lambar wani. Ku bincike shi sosai domin ina zargin da haɗin bakinsa ta min satar. Idan har kuka same shi, to kamar kun same ta ne." Ya ce, "To ai shi ya kamata mu fara kamawa, amma dai duk da haka za mu bibiye wayar." Ta ce, "Yauwa uncle, na gode." Sannan suka yi sallama. Isha kuwa ko da mai Napep ya sauke ta a Ivory Club, ta biya shi kuɗinsa ya ƙara gaba. Direct wajen ƙofar shiga ta nufa, cike da sa ran nan J-Boy yake zuwa. Tana zuwa ta ji ana ba gate pass, oga ya siya wajen. Wani daɗi ta ji a ranta na tabbas nan ne. Shiga ta ta ga 'yan mata da maza ne kawai a wajen. Ga kiɗa na tashi, ga kuma dim light, kuma kamar ma mata sun fi yawa a wajen. Duk da cewa ta taɓa zuwa wajen, amma yau ya ƙara mata wani irin kyau. Ta ce, "To ai lokacin da muka zo birthday party, shi ma da daddare ne." Tana nan tsaye tana wani tunani, ta ga 'yan matan da ta haɗu da su a Napep, amma yanzu su uku ne. Nan ta ƙara tabbatar da cewa nan ne. To yana ina? Dubawa ta shiga yi ta ko'ina a wayance, tare da ɗan takawa ciki a hankali. Kowa kama wajen sha'anin gabansa kawai yake. Ɗan nesa da 'yan matan ta tsaya, duk wani motsinsu tana lura da shi. Magana suke yi kamar suna tsara wani shiri, don da alama ba hira ba ce, kuma ta fahimci J-Boy suke jira. Ɗaya daga cikinsu ta bar wajen ba jimawa kuma ta dawo. Isha na nan tsaye ta ji an ce "Hi", bata juyo ba don bata ɗauka da ita ake ba, kuma hankalinta na kan 'yan matan nan. Kawai ji ta ta baya an rungumo ta ana rawa da ita. A fusace take ƙoƙarin ƙwacewa, amma ta ji an riƙe ta gam. Bakin shi ya kai a kunnenta ya ce, "Ke 'yar leƙen asiri ce?" Daina kiciniyar ƙwace kanta ta yi. "Oh, jami'a ce kenan, wa kike nema a nan?" Har lokacin idanunta na kan 'yan matan nan. Jin ya cika ta yasa ta juyo a fusace, ganin kyakkyawar fuskar sai sa ta ƙura mishi ido, sai kuma ta sauke idanuwanta ƙasa, tare da juyawa ta kalli inda 'yan matan nan suke, amma sai ta ga ba sa wajen. Juyawa ta yi da sauri za ta bar wajen ya riƙo hannunta, ya ce, "Wa kike nema ne yallaɓai?" Sake kallon shi ta bata ce komai ba, ta sake ƙoƙarin ƙwacewa ya riƙe ta. Dabarar da ta yi wa gayan ɗazu ta faɗo mata, nan ta fara mishi maganar kurame. Ga mamakin ta sai ta ga yana murmushi. Daina maganar kuraman ta yi, bata san lokacin da ta ce ya haka kuma, sai kuma ta toshe bakinta. Murmushi kawai yake, kyawun sana ƙara fitowa. Ganin ya tsare ta da ido ta ce, "Ya haƙuri, kawai bana son a matsa min ne," tare da juyawa ta tafi. Zagaye-zagayen wajen ta fara yi ta ko'ina, yayin da sai casu ake a kulob ɗin. Ta yi neman duniyar nan bata ga 'yan matan nan ba. Ranta ya ɓaci sosai saboda gayan nan duk shi ya ɓata mata shiri. Haushin shi ta fara ji sosai. Wuri ta samu ta zauna tare da ciro wayar ta 'yar post ɗinta. Ta duba lokaci ta ga 11 saura. Sai kuma ta ji wurin ya yi tsit, kiɗan da ke tashi ya tsaya. Gani ta kowa ya nemi waje ya zauna, ana ta ajiye abinci da lemu a kan teburan da ke wajen. Ganin haka ta tashi da sauri za ta fita. Gayan nan na ɗazu ya sha gabanta, tas ta ɗauke shi da mari. Ƙarar marin ya sa kowa da ke wajen sai da ya juyo yana kallon su. Ganin wanda aka mara ne ya sa kowannensu da ke wajen fuskarsa ɗauke da mamaki.